Kun taɓa jin cewa a da can wani lokaci kafin addini ya yawaita, idan aka haifi ɗa, sai iyayen sun tuntuɓi boka don sanin abin da yaron zai zama ko kuma abin da ya zo da shi duniya. Wannan labari ne na yadda wani sarki da ya sa aka kashe yaron shi sabida bokayensa sun gaya masa irin abin da yaron zai zama can gaba. Kuma cikin ikon Allah yaron ya girma ya zama rayayye. Sarkin wannan masarautar mai suna Sarki Ɗan Dabo na da matansa da kuyangu barkatai, amma babu wadda ta taɓa haihuwar ɗa namiji. Bayan shekaru da yawa na jira da tsafe-tsafe, sai Sarauniya Amamatu, wadda dama ya fi ji da ita, ta haifi ɗa, abin da aka daɗe ana nema. Ai ko dukkan masarautar suka yi farin ciki, aka yi ta buga ganguna har kwana 7. A rana ta takwas, kamar yadda al'ada ta tanada, aka kira babban bokan masarauta zuwa fadar. Boka Tanko shi ne mai bugun ƙasa da fassara ta. Ya yi hidima ga sarakuna uku kafin Sarki Musa, kuma bai taɓa yin kuskure a fassara ba. Boka Tanko ya zauna a gaban sarki tare da matarsa, ya jefa idanun a fatar damisa. Lokacin da ya buga ya buga, sai ya kaɗa kai, idanunsa suka kaɗu sun cika da hawayen baƙin ciki. Hannayensa na rawa yayin da yake magana. Mai girma Sarki Ɗan Dabo, Sarauniya Amamatu, idanuwa sun nuna min hanyar wannan yaro, kuma tana da duhu da bala'i. Tabbas yaron jarumi ne, amma ƙasa ta ce lokacin da wannan yaron ya balaga zai kashe mahaifinsa da hannunsa, kuma zai kwana da mahaifiyarsa kamar yadda miji yake kwana da matarsa. Zai kawo babbar kunya da wahala a kan gidan sarauta. Sarauniya Amamatu ta faɗi tana kuka. Fuskar Sarki Ɗan Dabo ta dushe sabida baƙin ciki. Shin za a iya canza wannan makomar? Sarki ya tambaya. Boka Tanko ya girgiza kai a hankali. Ranka ya daɗe, na buga na buga, amma maganar ɗaya ce. Abin da ƙasa ta bayyana zai faru, to ba shakka sai ya faru. Amma ya ɗan dakata.
Wataƙila
Wataƙila idan yaron bai rayu har ya balaga ba, hakan ba zai faruwa ba. Sarki Ɗan Dabo ya fahimci abin da boka yake nufi. A wannan daren, sarki ya kira amintaccen mai gadin gidansa, Ɗan Dogo. Ya ce, ka yi hidima ga mahaifina tun kana yaro, yanzu kuma kana yi mini hidima cikin aminci. Ina da aiki da yake buƙatar cikakken sirri da biyayya a gare ka. Ya bayyana masa abin da ya wakana a fada a ranar da kuma shawarar da ya yanke ta a je a kashe yaron. Ɗan Dogo ya so ya buga ihu, amma ya sa hannuwansa ya toshe bakinsa cikin tsoro. Sarki ya yi masa gargaɗi sosai a kan kar da ya kuskura a samu akasi. Ya gyaɗa kai cikin tsoro, ya ce ba za a samu kuskure ba. Kafin a ba shi yaron, aka kira mai yin jarfa na sarauta don ya yi wa jaririn alama, kamar yadda al'ada take ga dukkan yaran da aka haifa a fadar, jarfa huɗu a bayan kafaɗarsa. Sai aka ba Ɗan Dogo umarninsa, kai wannan yaron nesa cikin daji, ka kashe shi, ka kawo mini shaidar mutuwarsa. Sai Ɗan Dogo ya sunkuyar da kai, ya ɗauki jaririn da ke barci wanda aka nannaɗe cikin tsarkakakken zani, ya tafi da shi cikin dare. Ya yi tafiya har rabin dare, har ya wuce dajujjuka masu duhu, ya kai shi har can iyakar garin. A can ƙarƙashin wata bishiya mai girma, Ɗan Dogo ya ajiye jaririn. Ya zare wuƙarsa ya kalli jaririn mara laifi, hannayensa na kakkarwa. Jaririn ya buɗe idanunsa ya kalle shi kai tsaye, baya kuka, yana kallo kawai. Kai, Ɗan Dogo ya faɗa, sai dai abin bauta su gafarta mani, amma ba zan iya yin wannan aikin ba, ba zan iya kashe wannan yaron da hannayena ba. Ya dubi hanyar dajin da ya keto mai duhu. Bari namun daji su aikata abin da na kasa yi. Ɗan Dogo ya bar jaririn a ƙarƙashin wata bishiya ya koma fadar. Ya gaya wa sarki cewa an yi aiki, yaron ya mutu, an kashe shi. Ya ba wa sarki shaidar ya cika aikinsa.
Sarki ya umarci kowa da ya yi shiru game da al'amarin. Gwargwadon abin da sauran mutanen masarauta za su sani shi ne, ɗan sarki jariri ya mutu sakamakon rashin lafiya a darensa na 8. Sarauniya Amamatu ta yi kukan baƙin ciki har na tsawon watanni, ba ta yarda da dalilin da ya sa aka ɗauke mata ɗanta ba. A wannan safiyar, wayewar gari ke da wuya, wani attajiri mai suna Alhaji Ɗan Baƙo, mai jiran gadon sarauta daga masarautar Bagira da take maƙwabtaka da gonakin Mahanga. Alhaji Ɗan Baƙo ya kasance yana dawowa daga tafiyar kasuwanci. Da shi da ayarinsa sun biyo hanyar sahara. Yayin da suke wucewa, Alhaji Ɗan Baƙo ya ji sautin kukan jariri, kuka irin wadda jariri yake yi idan yana jin yunwa. "Ku tsaya," ya umarci mutanensa. "Ba kwa jin wannan kuka?" Ya kasa haƙurin jure kukan yaron, har sai da ya sauka daga raƙumin shi ya je bincikar gurin da sautin ke tashi. Yana zuwa ƙarƙashin wata bishiya ya hango jaririn, an nannaɗe shi cikin kyakkyawan zani. Alhaji Ɗan Baƙo na zuwa gurin, yaron ya yi shiru yana kallon shi. Ya yi mamakin wa ya ajiye wannan jinjirin a nan, amma bai ga kowa ba. Alhaji, wanda ya yi aure shekara 15 ba tare da samun ɗa ba, ya ga wannan alama ce daga alloli. "Wannan kyauta ce daga alloli," ya furta. "Za mu kai shi gida." Ya kai wa matarsa, ta yi matuƙar farin ciki. Suka sa ma yaron suna Madugu. Sun raine shi a matsayin ɗansu cikin so da ƙaunarsa. Ba su taɓa masa magana ta yadda suka same shi ba, kuma suna tsoron wanda ya watsar da shi zai iya dawowa ya neme shi. Shekaru 22 suka wuce, aka fara samun matsala tsakanin masarautar Mahanga da Bagira sabida arzikin ƙasa da aka yi katari da shi a kan iyakar masarautun. Madugu ya girma ya zama saurayi mai ƙarfi da hankali, ya ƙware a kokawa, hawan doki da yaƙi. Ya kasance abin fahari gidan Alhaji Ɗan Baƙo, wadda shi ne sarkin masarautar a yanzu. Ya ci dukkan jaruman da ke ƙauyukan da ke cikin masarautar da kewaye, ga shi kuma yana da hankali jagorantar mutane. Sunansa ya yi fice sosai. A wata wasa da aka yi, Madugu ya gagara kamar kullum, sai wani cikin hassada ya ce, "Ku duba, kowa yana yaba wa ɗan sarki, yana alfahari da kokawa, yana alfahari da ƙarfinsa, amma a gaya mini, jinin sarki ne da gaske?" Taron ya yi shiru, suka fara raɗe-raɗi a tsakaninsu. Madugu dai bai gane takamaiman abin da wannan mutumin yake nufi ba, amma maganar ta soke shi sosai, sabida yadda ya ga jama'a na raɗa a tsakaninsu. Ya ce cikin murya mai sanyi da sassarfa, "Ka ce mene?" Sai mutumin ya ce, "Ba a gare ni za ka samu wannan amsar ba, ka je gida ka yi bincike." A nan ne Madugu ya soma tariyo rayuwarsa tun yana yaro ƙarami. Shi dai ya san a matsayinsa na ɗan sarki, idan ya fita waje mutane ba sa ba shi wannan darajar da ya kamata a ba shi na matsayinsa. Shi kuma bai ma damu ba, kuma bai taɓa tambayar dalili ba, ko kuma ya zo gida ya faɗa ma iyayensa. Daman zuciyarsa ta daɗe tana gaya mashi cewa da wani abun, amma bai san ko menene abin nan ba. Madugu ya fusata, ya je gida cikin fushi, ya je ya sami ubanshi a fada tare da baƙi, amma ko kallonsu bai yi ba. "Baba," ya ce, "muna buƙatar yin magana." Sarkin da bai saba ganin ɗansa a haka ba, ya yi sauri ya tashi ya nemi uzuri a gurin baƙin, ya je suka shiga ɗaki. Madugu ya ce, "Muna buƙatar yin magana kuma ina buƙatar ka gaya min gaskiya." Zuciyar sarki ta buga, ya san wannan rana za ta zo. Ya ce, "Baba, da gaske ba kai ne ka haife ni ba? Ni ɗanka ne na jini?" Sarkin ya yi shiru, bai san amsar da zai ba shi ba. Madugu ya faɗa muryarsa na sarƙewa, "Ka gaya mini, wane ne ni? Daga ina na fito?" Sarki Ɗan Dabo ya miƙa hannunsa ya taɓa fuskar Madugu. Ya ce, "Kai ɗana ne ta kowace hanya. Na raine ka tun lokacin da kake jariri. Na ƙaunace ka kowace rana ta rayuwarka, amma ba kai ba ne ka haife ni kenan?" Madugu ya ce. Sarki ya yi ta maza, ya ce, "A'a, Amma har yanzu kai ɗana ne. To ina na fito? Su waye ne iyayena na gaske? Ban sani ba, sarki ya faɗa, kuma wannan shi ne gaskiyan. Ina tafiyata cikin daji da ke tsakanin nan da iyaka. Na ji kukan jariri, kai kaɗai kake, an naɗe ka cikin wani kyakkyawan zane, an bar ka a ƙarƙashin wata bishiya. Ba zan iya barinka a wurin ka mutu ba, don haka na kawo ka gida ka zamo ɗana. Madugu ya tashi ba zato ba tsammani, zuciyarsa tana ta tunanin ashe duk abin da ya sani game da kansa ƙarya ce, shi ɗin ba kowa ba ne. Ina buƙatar amsoshi, ya ce, ina buƙatar sanin wane ne ni da gaske. Sarkin ya fere mashi biri har wutsiya, ya faɗa masa komai bai ɓoye masa ba. A wannan daren Madugu ya kasa bacci, yana ta mirgine-mirgine da saƙe-saƙen ta yadda za a yi ya nemo asalinsa. Washegarin ya je ya sami ubanshi da maganar zai bar gari ya je neman sanin shi ɗin ko wane ne. Kafin sarkin ya yi magana, wani ɗan aike ya shigo da sauri. Sarki, sarki, yaƙi ya riske mu, Sarkin Mahanga na can suna tonon arzikin ƙasa da shi da mayaƙansa duk sun kewaye garin nan. Shi sarkin ne na Mahanga ya kawo mana hari tun da safe haka? In ji Sarkin Bagira. Dole mu tafi yaƙi yanzu. Madugu ya kalli ubansa. Sarkin ya kama hannayensa ya ce, je ka yi yaƙi ɗana, ka kare ƙasar nan. Lokacin da ka dawo, zan taya ka cigiya har sai mun gano kai ɗin ko wane ne. Madugu ya tafi yaƙi tare da mayaƙansa. Mayaƙan Mahanga da na Bagira suka haɗu a filin yaƙi. Yaƙi mai tsanani ya ɓarke, Madugu ya yi yaƙi da ƙarfin da ba a taɓa ganin irinsa ba, yana kashe abokan gaba da yawa. A tsakiyar yaƙin, Sarkin Mahanga ya ga yadda Madugu ke ta kashe masa jarumai. Ya taho da kansa suka fara gwabzawa. Sarki ya yi yaƙi da ƙarfinsa, amma ina, Madugu ya fi shi ƙarfi da sauri. Suka yi yaƙi mai tsanani, a ƙarshe mashin Madugu ya soki Sarkin Mahanga a ƙirji. Sarki ya faɗi jini yana zuba. Sarkin yana mutuwa ya ɗaga kansa ya kalli fuskar Madugu ya ce, wannan fuskarka, fuskarta, ya raɗa kafin ya mutu. Madugu bai fahimci abin da sarki yake nufi ba. Mayaƙan Mahanga suka yi gudu da ganin sarkinsu ya mutu. A bisa ga dokokin nasu, duk wanda ya kashe sarki a yaƙi zai zama sabon sarki, kuma duk abin da yake na wancan sarkin ya zama nashi, fadarsa ne, dukiyarsa, har da ma matansa. Madugu ya shiga fadar Mahanga, a can ya haɗu da matan sarki da kuyangu, waɗanda duk sun zama mallakarsa. In yana buƙatar ƙari ko kuma korar wata daga cikinsu, duk zai iya wannan. Wasu matan ma ba sa son a kore su, saboda duk macen da ta fita daga fada za ta dawo kamar kowace mace a cikin garin. Amma idan kana cikin fadar, ko da sarki bai neme ka ba, to ka zama dukiyar fada kuma za ka ci gaba da samun muƙaminka a matsayinka na matar sarki. Ya tambayi matar da Sarkin Baya ya fi ji da ita, aka nuna mashi Amama. A ranar ya umarce ta da ta shigo ɗakin, suka kwana a matsayin mata da miji. Sarauniya Amama ta ga wannan alamar a kafaɗar Madugu, wato jarfen nan da ke kafaɗarsa. Ina ka samu waɗannan alamar? Ta tambaya cikin firgici. Ina da su tun ina jariri, Madugu ya amsa. Amama ta nuna masa waɗansu yaran fadar. Ka ga alamar nan? Ana ba wa yaran da aka haifa a fadar Mahanga kawai, babu wani bambanci da ta yaran gidan nan. Zuciyar Madugu ta buga, ni kuma na fito ne daga Bagira. Ko da yake babana ya ce tsintata ya yi a kan hanyar iyaka. Amama ta fara kuka. Shekaru 22 da suka wuce, na haifi ɗa, boka ya sa aka kashe mani ɗa. Su waye suka kashe maki ɗa? A nan ne ta ce a kira mata tsohon mai gadin masarautar Ɗandogo, wanda yanzu ya riga ya tsufa, ɗansa ne ke aikin. Aka tambaye shi labarin abin da ya wakana a lokacin da ya kashe wannan yaron. Cike da firgici ya faɗi gaskiya abin da ya faru. Ya ce, na ɗauki jaririn zuwa hanyar iyaka na bar shi, ban kashe shi da hannuna ba, Sabida na ga cewa ko ƙwarin daji za su iya gamawa da shi. Amama ta je ta kawo ƙyallen da ya kawo da jini a matsayin shaida, ta ce, shi wannan fa? Ɗan Dogo ya yi gyaran murya ya ce, na taho ne kan hanya ina tunanin me zan faɗa idan na zo, sai kawai na haɗu da wata dabba kan hanya, sai na kashe ta na goga wannan ƙyallen da na kawo a matsayin shaida. Madugu yana sauraron inda Ɗan Dogo yake kwatancen ya ajiye jaririn. Ashe shi ne jaririn, sabida ya yi daidai da inda ubansa ya gaya mashi ya tsince shi. Wato ubanshi ne ya kashe a filin daga? Amama ta yi kuka mai tsanani. Ɗan da na yi tunanin ya mutu, kuma yanzu kenan maganar boka ta tabbata? Kai, ba zan iya ba. Ta gudu zuwa ɗakinta, kafin kowa ya isa ta sha guba, ta mutu sabida kunya. Madugu ya riƙe jikin mahaifiyarsa yana kuka, sa'annan ya gaya wa dukkan fadar gaskiya. Na kashe mahaifina ba tare da sanin shi ba, na kwana da mahaifiyata ba tare da gane ta ba, amma ba laifin alloli ba ne, mu ne muka zaɓi asiri, muka zaɓi sanin gaibi. Da boka bai gaya wa iyayena wannan makomar ba, da ba su cire ni daga cikin wannan gidan tun da farko ba, da hakan bai faru ba. Ga addini ana ta kiran mu a gare shi, daga yau wannan garin babu harkar boka. To jama'a, ku taya ni gani, ina son na ji ra'ayoyinku game da wannan labarin. Malaman cikin wannan gidan su ƙara mana haske mana. Don Allah ku danna ƙararrawar subscribe domin samun sababbin labarai da tatsuniyoyi na. Ku yi mani like mana, to na gode.